Sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba,
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Sunana like kuma da comment, sannan kuma na share. Hargitsin rayuwa.
Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.
Su hidindimin da ko da gidan da za ta zauna ɗin ma ka kama muku mai sauƙi, idan ma ba hali ko ɗaki guda sai a bata a cikin gidan da kuke zaune. Na san ‘yata Safiya ba za ta ƙi ta ba. Idan kuma duk hakan bata samu ba, zan sa Ukti ta roƙi yaya ko a nan sashen naka na gidan nan ai sai a barta ta yi zamanta, ba ma sai ta tafi can Abuja ba. Shi zaman aure ai bautar Ubangiji ce wurin mace da namiji baki ɗaya. Tausayinta ya kama shi, bai bar murmushin da yake yi ba ya ɓace, ya ce, "Kar ki damu Kalti, yadda duk ba a baba ya ce haka za a yi insha Allahu, babu abin da zai gagara." Murmushi ta yi sannan ta ci gaba da cewa, "Na gode, na gode yadda ka rufa mini asiri, kai ma Allah ya rufa maka ya baka 'ya'yan da za su maka fiye da abin da ka yi ga iyayenka, na gode." Hannunta ya riko, "Haba Kalti, godiyar me kike min haka? Aini da sauri ta katse shi tana cewa, "Godiyar komai ma, ka yi komai da ya kamata na ta gode ma Hamza, Allah ya ma albarka." Amin ya amsa yana sakin hannunta ya juya ya nufi sashensa. A hanyar komawa ciki Kalti, Rahima da Amni suka haɗu cike da farin ciki suka runguma juna, ba sai bakunansu sun furta junansu ba, babu makawa sun san zuciyoyinsu cike suke da farin cikin faruwar wannan lamari. Baba Alhaji ya ce a tambayi takwarata ita ma ko ta amince ko kuwa tana da wani wanda take so ya shirya yin aure. Don ba fa za a mata auren dole ba. Ɗaura fuska Kalti Rahima tai, wane irin ma a nemi amincewarta Ukti? Shi namiji ma aka masa dole bare ita mace, ai ko ma waye take so dole ta haƙura tunda yaya ya yanke hukunci. Murmushi Amna tai, wa ya ce miki dole aka yi wa ɗanki? Ba soyayya ba ce yasa ya ɗauko ta ya kawo ta gidan nan, lokacin ma bai san ko su waye ba su. Ai kawai don dai kaddara ta gifta tsakani, ba don haka ba da auren su ma za ki gansu. Da auren su ma za ki gansu. Yar fara'a Kalti Rahima tai, duk da haka Ukti kin san fa irin abin aibin da yake tare da takwarar taki. Ni gani na yi kamar an tauye shi da aka liƙa masa aurenta, kuma a yadda ma na lura yanzu ɗan nawa baya yi da takwarar taki ko da a baya ya nuna ra'ayinsa a kanta. Wucewa gaba Amni tai tana cewa, ko ma menene dai idan aka yi auren ai sai ai sa shirya kansu. So na gaskiya ai baya kankaruwa sai dai wani abu ya dusashe tasirinsa. Ni bari na je na samu takwarata na shawo kanta ta amince a yi abin nan ran tana so. Ba zan so ba a takura min ita da auren dole. Yar ajiyar zuciya Kalti Rahima tai tana murmushi ta bi bayan Amni, zuciyarta cike tab da ƙauna tare da farin ciki mara misaltuwa da rabanta da irin sa shekaru da yawa. A ɗaki Amne ta tarar da su uku suna gwada ɗinkunan su. Falmata tana mitar burguza burguzan riguna da siket ɗin da telan ya mata. Mai sunan mama, don Allah ki ga wannan siket ɗin yadda ya mini yawa, ko ba fasali ni dai gaskiya a mayar ya rage mini. Naku ke da ya kaka cas cas irin na 'yan mata, amma ni shine ya mini haka siket kamar buhu. Dariyar da tuntuni a kaka take riƙe ta ita ta bullutso kanta. Cikin dariya take cewa, kai Falmata, gaskiya ba a iya miki, ke komai aka yi miki bai yi ba. Yanzu da matsatsu aka yi miki cewa zaki sun matse ki sun hana bebi sakewa, yanzu kuma an yi wanda bebi zai wataya ke ce an maki buhu. Allah kana gani dai ka shirya mini Falmata ta. Zumburo baki Falmata ta daidai da shigowar Amne da mamarsu. Mama, kin ga ko faɗa musu su daina tsokana ta, kullum Rahima da ya kaka ba su da abin yi sai tsokana ta. Yanzu ku ga irin ɗinkin da suka kai aka yi mini. Ta ɗaga siket ɗinta ku ga, ta ɗaga siket ɗinta ku ga kuma nasu, ta ce tana ɗaukar siket ɗin ya kaka ta nuno ta ɗora da cewa, dan Allah Amne, za a ce tela ɗaya ya ɗinka nawa kamar wata wata gani garau, nasu kuma na yayi. Karɓar kayan Amne tana ajiye su gefe ta ce, sun yi girma kam, ki yi haƙuri za a mayar ya rage miki. Wannan ɗinki ai ko a Nijar ai wanda ya fi shi tsari, bare a nan Najeriya gidan cancara ɗinki. Ganinta ta mayar kan ya kakan da take kallon su tana dariya da haƙori. Zo nan ki zauna ta kwarata, magana nake tafe da ita mai mahimmanci.
Duk ku natsu ku bar shirman nan. Amne ta furta hakan lokacin da take zama a bakin gado tana yi wa kaka nuni da gefenta kusa da ita. A nutse kakan ta taho kusa da kafafun Amne ta zauna a ƙasa maimakon gefenta da ta nuna mata. Cikin nazari Amne ta ce, "Takwara, akwai wanda kuke tare ne? Ina nufin akwai wanda kuka yi wata magana ta aure da shi?" Ya kaka ta yi. Zuciyarta na sauya bugu. A lokacin ba wanda ya faɗo mata a rai sai wannan mutumin da ya yi ta nacin bibiyarta shekaru kusan 2 tana zille masa a Abuja. Kafin barin ta Abuja dai da Lubna ta ce ta bashi ta, amma ko sau ɗaya ba ta taɓa riskar kiransa ba. Wataƙila daman wasa yake, ita kuwa bayan shi ai ba wanda ta taɓa saurara. Mafi yawan masu cewa suna son ta duk gani take fasikanci za su yi da ita, domin tunda ta san illar zina da zunubinta take jin tsoron maza ma baki ɗaya. Tunaninta ya katse lokacin da ta ji Amni na maimaita mata tambayar. A hankali ta girgiza kai. "Babu kowa, Amni." "Kin tabbata? Ki fa faɗa mini idan akwai." Amni ta sake furta haka domin haƙiƙancewa. Zuciyar ya kaka ta fara shiga dudu da son sanin dalilin da ya kawo wannan maganar. Ta sake cewa, "Allah babu kowa, Amni." "To alhamdulillah. Aminatu, kina ji na ko?" Bata jira ta amsa ba ta ci gaba da cewa, "Baba Alhaji, babanku na gidan nan, ya yanke shawarar haɗa aure a tsakanin ku ke da yayanku Hamza. Muna fatan ba za ki bijirewa umarninmu ba." A razane ta ɗago kanta saboda yadda zancen ya zo mata bagatatan. Ta shiga raba ganinta tsakankanin mamarsu da Amni cikin wani irin jikitaccen yanayi. Ganin yadda fuskarta ta nuna ya sa Kalti Rahima hanzarin tare kowane irin sakamakon da zai biyo baya ta hanyar cewa, "Kuma har an riga an gama yanke magana, za a haɗa bikin ku rana guda da na takwarata nan da kwanaki 12. Babu sauran wata magana." Ihun da Rahima ta sa tana tsalle ta taho ta rungume a kaka shi ya katse zancen Kalti Rahima. "Alhamdulillah, burin Big Bro zai cika. Masha Allah baba, mun gode sosai wallahi." Sai ta sake ta ta tada ta sake ta da gudu tana barin ɗakin tana cewa, "Bari na je na taya bro murna, wayyo Allah." Shiru ne ya ratsa ɗakin sai tashin sautin murmushin Falmata da farin ciki mai tsanani ya bayyana kansa a fuskarta. "Takwara, baki ce komai ba." Amne ta sake katse shirin. A hankali ya kaka ta ɗago kanta ta ɗan dubi Amni, muryar ta can ciki ta ce, "Shi ya yarda?" Tambayar da ta karya zuciyar iyayen nata biyu har ma da Falmata. Kafin Amna ta amsa ta sake cewa, "Idan har shi ya yarda shi kenan Amni, ni ai koyaushe mai muku biyayya ce baba, kuma ni ma babana ne. Na gode duk duk abin da kuka yi mini." Hannuwanta duka biyu Amna ta sanya ta ɗago ta, ta zarce da ta rungume ta a jikinta. "Allah ya miki albarka ta kwarata. Allah ya baku ‘'ya'yan da za su yi muku fiye da irin biyayyar da kuka yi mana." Addu'o'i ta ci gaba da yi mata, Falmata na amsawa da ‘'yar muryarta da ke bayyana aman murna. Miƙewa Amna ta tare da cewa, "Bari na je na sake sabunta tsari da shiri bikin ya zama biyu. Sai kai wannan shekarar ta zo mini da ɗimbin alheru, alhamdulillahi. Allah na gode ma." Bata jira cewar su ba ta fita ta bar su su ukun. Ya kaka ta ɗago idanunta da ke cike da ƙwalla, damuwa ɓaro-ɓaro a fuskar ta, take kallon fuskar mamarsu tana son koyaya ta ba ta damar da za ta ci wani abu. A hankali Kalti Rahima ta tako ta zauna a inda Amni ta tashi, bata yadda sun haɗa ido ba ta ce, "Na ji daɗi da kika nuna halacci ba ki yi butulci ba. Abu na gaba shine ki ɗauko haƙuri da juriya akan duk wani ƙalubale da za ki fuskanta a gaba. Ki riƙe su a matsayin makaminki, sannan a ko'ina kika tsinci kanki cikin kowane hali ki ji tsoron Allah. Allah ya miki albarka, Amina." "Amin," ya kaka ta amsa, hawayen idanunta na sauka bisa kuncinta. Miƙewa Kalti Rahima ta saboda zuciyarta ba za ta juri ganin irin wannan damuwar mai tarin yawa da take hankowa daga iyakaka ba. Abinda ta riga ta sani, insha Allah cikin auren nan nasu akwai alkhairi mai tarin yawa. Ta san abin da iyakakan take tsoro bai wuce illar da ke tare da ita ba akan irin abin da ta aikata. Ita ta ɗau haka a matsayin ƙaddarar yakaka, kuma insha Allahu a wannan gabar ta ƙudurci aniyar yakice kunya irin wacce iyaye mata ke nuna wa 'ya'yansu. Za ta ɗauri ɗamarar gyara ɗiyarta ciki da bai tare da mata darussa masu inganci cikin ɗan zaman da ya rage musu, tare da zai taimaka wajen sauƙaƙa mata duk wasu ƙalubalen da ka iya taso mata a gidan aure. Kayan gyara kuwa daga nan har N'Djamena, to ban dai sanya yake ba ma, za ta ɗau hanya ta tafi domin ta ga ta yi wa 'yar ta gyara mai kyau da zai taimaka ko kaɗan ne wajen samar mata da ɗan matsayi ko yaya a wajen mijinta.
Don sanin da ta yi tana da abokiyar zama, ko kusa ba za ta so 'yarta ta wulaƙanta ba. Kalta Rahima, ni ma ina da saƙo zuwa N'Djamena nan, amma ni turaren wuta nake so. Tana ba da baya daga ɗakin Falmata ta taso da sassarfa ta isa inda ya kakan take zaune kamar an dasa ta, ko motsin kirki ba ta yi. Tana zuwa ta rungume ta tana yar dariya dariya ta ce, "Ya kaka, ya kaka na, alhamdulillah, kin ga al'amuran Allah ko? Allah baya bacci ya kaka, na yi murna, na yi murna." A kunnenta ta raɗa mata. Amarya Hamza Mustapha Dilmeri. Kukan da tuntuni ke cin ya kaka a rai shi ta saki lokacin da tashin hankali ya yi nasarar lillisa zuciyarta. Aure, aure tsakaninta da Dr. Hamza, mutumin da ya tsani kallon ko fuskarta, mutumin da yake zarginta da tafiya yawon banza, mijin Sophie kawar Sami Baby. Anya mama ba za su kai ta inda za a kashe ta ba ne ba tun kwananta bai kare ba? A gare ta wannan ba gata ba ne ba. Duk yadda Rahima ta dinga kwankwasa ƙofar falon Dr. Hamza bai taso ya buɗe ba, duk da cewa yana zaune dirsha a ƙasa a falon, sai dai damuwar da yake ciki ta toshe masa kunne daga jin hayaniyar Rahima, ya zurfafa cikin tunani. Wani irin yanayi marar daɗi ya tsinci kansa a ciki, ko kusa da ya san abin da zai riska ne kenan a garin da bai zo ba. Yarinyar da ta gama yawon banzanta bai sani ba ma ko ta makalo wata cutar ita ce, don kawai baba yana son gyara wani shuɗaɗɗen kuskure sai ya laƙa masa aurenta. Wannan da bata ajiye komai ba sai tarin ƙarairayi da yaudarar banza, har ita ce ake so ya gatanta. To wane gata zai mata? Samfurinsa ba a baya ba baya. Shi ya sani a da ya so ta, amma yanzu ko alama baya jin ɗigo na santa, sai ma baƙin ciki da yake ji a duk lokacin da ya ganta. Babu yadda zai yi, bashi da wata mafita, shi yasa ya amsa aurenta da aka liƙa masa. Da a ce ba Kalti Rahima bace ba uwarta, da wallahi da ko ta halin ƙaƙa sai ya cizge wannan liƙin da ake son yi masa. To amma kasancewarta ya ga Kalti Rahima yasa dole ya amince zai aure ta su zauna a yanda yanayi ya zo musu shi da ita. A washe garin ranar da aka tabbatar masa da aurensa da ya kaka nan da kwanaki 12 masu zuwa, Dr. Hamza ya tattara ya nasa ya koma Abuja da sassafe. Duk yadda Amne ta dinga son shigo masa da zancen ya kaka, tana son ta haɗa su lokacin da ya shiga yi musu sallama ita da baba, ƙi yayi. Ko Kalti Rahima sai ta wajen Amni ya bar mata saƙon tafiyarsa. Gaba ɗaya baya cikin nutsuwarsa, garin ya masa wani irin zafi. Profesa da Amni ba su wani damu da yadda alamun ɗan nasu ya nuna da ke bayyana bai yi farin ciki da auren da ake shirin yi masa ba. Suka ci gaba da yin duk wasu tsare-tsaren da shirye-shiryen yadda bikin zai kasance. An riga an buga katin auren Rahima har ma an rabar. Ganin cewa bikin Hamza ba na farko ba ne ba, na biyu ne, ya kuma zo a ƙurarren lokaci. Sannan abin nasu tuwo na maina ne, saboda su ne dangin uwa da na uba, saboda a cikin baki ɗayan dangin uban su ya kaka har yau an gaza samu ko guda, duk da cewa sau uku Kalti Rahima tana bin sansanin 'yan gudun hijira ko Allah zai sa ta ci karo da wasu daga cikin tsirarrun dangin mahaifinsu ya kakan, duk da cewar tsawon zaman su ba zaman daɗi suka yi ba saboda karan tsana da suka ɗora mata ita da yaranta. Haka siyau sai dai Allah bai sa ta gamu da ko wanda ya san su ba, kai ko mutanen ƙaramin garin nasu ma Allah bai haɗa ta da su ba. Don haka sai ba su wani damu da a sanar da dangin ba, kawai suka bar lamarin a tsakaninsu. Amne ta ƙarfafa da a rufe zancen auren a tsakaninsu ne saboda tsoro da take yi kar dangin su su yi wani yunkuri na hana auren, sanin da ta yi tun da can dama ba ƙaunarta suke yi ba ita da Rahimarta. Ta yaya kuwa za su so 'yar Rahima ta auri Hamza, musamman da ya kasance Hamzan ai tasu yake aure 'yar uwarsu? Don haka ta dage akan a rufe zancen har sai ranar ɗaurin auren ya matso. A yadda ta soma sai sanarwar ɗaurin auren kowa zai ji, sai dai da alama hakan ba mai samuwa ba ne ba. Ko ma menene dai, ita dai za su tsagaita addu'a ita da Kalti Rahima kan Allah ya tabbatar da lamarin nan tare da aminci. Shiri suke sosai a tsakankaninsu, lokaci ne yanzu na wayar tafi da gidanka da sako ke saurin isa inda ake buƙata. Ta waya Amni ta sanarwa da danginsu na can N'Djamena labarin bikin da ya zama uku ba ma biyu ba, wato Hamza ya kaka da kuma Rahima karama.
Murna ta ishe su a can nan take su ma suka shirya suka shiga sabunta shiri da daman suke tsakiya da yin sa. Saboda da yawa daga cikinsu wannan karan suna shirin zuwa saboda su gana da 'yar uwarsu wacce ta ɓace shekara da shekaru har aka fidda rai da sake ganin ta. Cikin masu zuwa har da yayyensu Hamza, yayyensu maza da matayensu da wasu daga cikin 'ya'yansu, sai kuma danginsu na wajen uwa da na uba, duk ga su nan dai gayya guda. Nan take labarin auren da ya sake bazuwa a tsakaninsu, jin cewa har da na 'yar Rahima mace da Hamza ɗan Aminatu da za a musu haɗin gida. Nan take suka yi sabon zama na musamman inda suka sake ninka gudunmuwarsu da za su tafi da shi da daman turaren wuta ne da turaren jiki na ruwa, humra, har ma da na wanka da mayukan jiki da na gashi. Kwalakca da Karkar suka ɗau nauyin yi wa Rahima ƙarama gudunmuwarsa a matsayinsu na dangin uwa, sai suka sake ninkawa da wani haɗin turaren wutar da humra su kalakcan da Karkar makamancin wanda yake ajiye, duk suka haɗa a cikin manyan mazubai suka rufe. Sannan suka sake ƙarawa da kayan kamsasa girki da daɗaɗa shi irin nasu na can, haɗi da ingantattun ganyayyakin haɗin shayi da suke ƙara lafiya da kuzari tare da sanya nishaɗi. Shi ma roba-roba suka keɓance shi. Bayan haka matar babban wansu da ake kira Hajji Kalsum ta kira Amni tana sake tambayar ko akwai kuma wani abin da suke so a taho da musu da shi daga nan Dijamina. Nan Amni ta yi amfani da wannan dama take sanar da ita buƙatar ta na sa a haɗo mata kaya gyaran jiki tare da magungunan nan na mata irin nasu masu ɗauke da sinadaran da suke kamsasa kowane saƙo na jikin duk wata matar da take amfani da su bayan sun gama gyara ciki da bai. Amne ta ci gaba da cewa a faɗa mata adadin kuɗin da zai isa a kawo kayan gyaran kashi uku. Kafin ta gama bayani Hajji Kalsum ta katse ta tana sanar da ita cewa ai wannan ta kawo cuta inda ake da tushen maganinta, domin kuwa ƙanwarta da suke uwa ɗaya uba ɗaya ƙwararriya ce ta wannan fannin na gyaran mata ciki da waje, domin kuwa faɗin ƙasarsu an sa da ingantattun magungunanta, babban shago ne da ita a nan babban birnin Dijaminan da take sayar da irin waɗannan magungunan da kayan, har kuma ƙasa da ƙasa ake ɗaukar ta tana zuwa gyaran jikin. Tare da haɗawa mata ingantattun magunguna, don haka kada ta damu, nan da kwanaki 5 insha Allahu za su taho tare da ita. Zuciyar Kaltrahima ta daɗa cika da ƙaunar 'yar uwarta, domin ko bata faɗa ba ta san cewa dan ya kakani Amni ta kira mai gyara. Da daman tuntuni take son ta yi wani yunƙuri a kai, amma kunya da kara suka hana ta, ganin cewa duk wasu ragamar bikin na hannun Amni. Sai kuwa gashi za ta sa a gyara mata ya kakarta. Duk abin da ake na zafafa shirye-shiryen ya kaka ta maida kanta mai zaman ɗaki, daga kuma ta samu sarari sai ta shige ban ɗaki ta ci kukanta. Tsoro da damuwa sun hana ta walwala, tukuru tsoron rayuwar da za ta riska nan gaba kaɗan take yi. Daga Amni har Kaltumi Rahima ba wacce ta bata sarari bare ta ji damuwarta, saboda sun riga sun san ko damuwarta ta mecece, don haka suka ƙyale ta suna sabgoginsu. Ganin bata yin wani shiri ko alamun gayyatar ƙawaye ko da na mutunci ne, yasa suka fara lallashinta kan cewa ya kamata ita ma ta gayyaci mutane. Ranar ɗaurin aurenta rana ce mai ɗimbin tarihi wacce ya kamata mutanen da duk ta yi ko da zaman mutunci da su ne su shaida wannan ranar. Ya kaka ta ce ita fa ba ta da ƙawaye, ƙawarta ɗaya Lubna, kuma ta yi aure, bayan ita ba ta da wata ƙawa. Da suka matsa mata ma kuka ta sa musu, tana cewa, "Amni, mama, kun san fa irin rayuwar da muka yi, ina mutane suka mu'amalance mu da mutuntawa bare har su kai mu kusa da su da za mu iya ɗorar da zumunci. Idan bayan Malama Maryamu da Lubna babu wasu mutane ta wajena." Sai ta ba su tausayi suka bar maganar, amma daga baya sai suka sa ta kira Malama Maryama. Bayan sun gaisa ta miƙa wa Amni wayar, don ita kunya take ji ta faɗi ranar ɗaurin aurenta da kanta. Ta baki da baki Amni ta shaida mata sanya ranar bikin ‘yarta kuma ɗalibarta. Ba ƙaramar murna Malama Maryamu ce ba, har ma ta yi alƙawarin halartar bikin. Ba su bi ta kan kaka ba, wacce take faman kwalan-kwalan da ido tana son sake yin wani kukan. Suka yi ficewarsu daga ɗakin suka barta.
Damuwar ba zai sa a fasa komai ba, domin na ɗan lokaci ne kuma gata ne babba ake shirin yi mata. Cikin kwanakin nan Falmata sai ta fita walwala, ta fita walwala, domin ita labarin bikin ya kaka da yaya dokta ya yi awon gaba da kaso kusan 40 na damuwarta. Duk da cewa ba wai ta daina jin damuwa da rashin ji daga Biya Muradu ba ne, farin cikin auren ya kaka ne yake saisaita mata damuwarta. Dr. Hamza kuwa tun ranar da ya isa Abuja ya so sanar da Sophie halin da ake ciki kan lamarin auren da ya taso masa, saboda haƙƙinta da yake kansa ya zama dole sanar da ita ɗin. Sai dai yanda ta tare shi cike da ɗoki kamar wanda ya shekara rabansa da ita ba kwana guda ɗaya tal ba, sai ya kashe masa ƙwarin gwiwar sanar da ita labarin da yake tafe da shi. Sannan da ya yi ba sanin da ya yi ba abun farin ciki ba ne ba a wajenta. Sai ya yi zaune kawai yana binta da kallon yadda take taririta shi tana tarairayarsa. Ta yi kwalliyar ta fes-fes cikin riga da siket ta mammatse manyan kayan da ya fi so da ita sun firfito ko yaya ta motsa suna rangaji tare da dusashe masa ƙarfin gani, suna ta masa da kwaɗayi. Shi dan ta shi tuni ya haƙura da ya zauna tare da ita ita kaɗai, saboda a halin zamansu na aure babu ta inda ta kuskuro shi sai ta wajen girki, wanda shi kuma hakan bai wani dame shi ba saboda shekarun girma da ya fara shigo masa. A matsayinsa na likita shekara 40 ya kamata ya fara kiyaye kansa daga ciye-ciye barkatai da sunan jin daɗi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.